Kwasan mu canza kara ne Allah ya yadda ya cara masu arziki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani, jibi idan Allah ya kai mu 15 ga watan 4 shekara ta 2023 za a yi zaɓe a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka da ma waɗansu jihohi. Wannan zaɓe yana da matuƙar mahimmanci, shi nake son ɗauki wannan dama a madadina da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakinsa da duka shugabanni da magoya bayan jam'iyyar NNPP na jihar Kano da ma na ƙasa gabaki ɗaya. Da gobe idan Allah ya kai mu, al'umma su fita musamman a guraren da abin ya shafa domin su tabbatar da cewar sun kaɗa ƙuri'arsu. Wannan zaɓe yana da matuƙar muhimmanci domin zai daɗa taimaka wannan jam'iyya da wannan gwamnati tamu a jihar Kano ingancin da za ta yi aiki cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wannan zaɓe ne wanda za a yi shi tsakanin wannan tafiya tamu da mutanen da suka yi shekara da shekaru suna ɓata abubuwa wanda suka shafi jihar Kano, musamman dukiyoyinmu da suka sayar, musamman harkar ilimi da harkar tsaro da shaye-shayen yara da ake ta fama da su a wannan jiha da sauran abubuwa masu yawan gaske. Muna fatan jama'a za su fita su yi zaɓe kuma su tabbatar da cewar abin da suka zaɓa an tabbatar da shi a gobe. Muna kira ga gwamnati mai tafiya da ta tabbatar da cewar ta ja kunnen mutanen da ta aika wa manya-manyan kuɗaɗe a ƙananan hukumomi da ma jihar Kano domin zuwa ɗauko mutane ɓata gari domin ɓata zaɓen gobe. Muna addu'a Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Jama'a, salamu alaikum.
Allah ka gagare su sun buya. Akushi ko